Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Daga ɓangaren masu ƙalubalantar Dauda Kahutu Rarara a dangane da rashin kataɓus akan abin da yake faruwa da 'yan ƙasa Najeriya, musamman yanayin yadda aka hango sace 'yan matan da aka yi, wanda abin ya ta trending ko ba a jiyo Dauda Kahutu Rarara ya ce ta tafas a sauke ba, wanda hakan ya jawo masa fushin talakawa irin na gari, musamman waɗanda suke tallata masu waƙarsa idan dai yayi, suke ɗora masa a dandalin TikTok suna mai challenge. A wannan lokaci shiru kake ji, babu wani wanda ya fito ya nuna mai wani irin kara da ake nuna, wanda su ma suka bayyana irin nasu ra'ayin a dangane da yanayin yanda idan dai har yana so su fito su hau waƙoƙin nasa, dole sai ya kasance haka. Wanda shi kuma Dauda Kahutu Rarara daga ɓangaren sa ba mu ji ya ce uffan ba, amma dai a yanzu haka waɗansu na jiki jikinsa sun fara fitowa suna magana daga jaruman masana'antar Kannywood ɗin, yayin da aka sako Naziru Sarkin Waƙa a cikin wannan lamari, wanda shi ma ake tunani da hangen ganin cewa ai Naziru Sarkin Waƙa shi ma bai fito ya ce uffan ba, amma kuma babu wanda ya fito ya kalubalanci Naziru Sarkin Waƙa. Kuma shi ma Naziru Sarkin Waƙa ai mawaƙin siyasa ne, kuma Naziru Sarkin Waƙa idan ya waƙa siyasa shi ma ana saurara kuma tana trending. Menene dalilin da yasa ba za a gaya wa Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya waƙa akan wannan abu ba sai Dauda Kahutu Rarara? To, kafin ne mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa a takaicen takaicewa, wanda yanzu haka ake nema a bayar da rabuwar kai a ɓangaren jaruman masana'antar Kano ɗin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawa don jin menene abin da yake faruwa takamaimai a dangane da jaruman. Hakika wannan abu ya yi matuƙar ɗaga wa mutane hankali, musamman su jaruman masana'antar Kano ɗin, yayin da suke ƙalubalantar junansu. Wannan al'amari za mu iya kiransa da cewa sabon al'amari a dangane da masana'antar Kano ɗin, ta yadda suke yin abubuwa barkatai, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka tsakaninsu sun fara samun rashin jituwa akan ɗan wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Duk da cewar na sani kun sani cewa idan dai har Dauda Kahutu Rarara ne, to fa lallai babu shakka dama yana da baƙin jini a Kano. Kuma na sani kun sani a Kano ne masana'antar Kano take. Haka zalika jigajigan 'yan TikTok waɗanda za su tallata wa mutum abin sa, to lallai fa babu shakka su ma 'yan Kano ne. An san da cewa, kuma ni ma na san da cewa, kuma kun san da cewa a daidai wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara ba shi da wani bakin magana. Dole dai dole dole za a iya cewa wakilansa ne za su iya fitowa su yi magana akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kuma yanzu hakan su ne suka fito suna faɗan albarkacin bakinsu, wanda har ta kai ta kawo suka fara sakowa da Naziru Sarkin Waƙa, wanda an ce idan dai har ana so a ga laifin Dauda Kahutu Rarara, to lallai fa babu shakka yana da kyau a juya a hangi Naziru Sarkin Waƙa, duba da al'amuransa yana saka siyasa a ciki. Haka zalika tunda aka ce an ɗebi waɗannan 'yan mata, mutane suke ta fitowa daga ɓangaren jaruman TikTok da na Kannywood suke fitowa suna fafutuka wajen ganin cewa an magance wannan faruwar lamari. Sai dai ba a hango Naziru Sarkin Waƙan ba, kamar yadda ake kirarin cewa ba a hango Dauda Kahutu Rarara yayi magana ba, to haka shi ma Naziru Sarkin Waƙa ba a hango shi ya ce komai ba a dangane da wannan abu da yake faruwa. Hakikanin gaskiya yanzu haka dai ƙudurin 'yan TikTok ya fara kaiwa gaci, yayin da Dauda Kahutu Rarara waɗansu daga cikin magoya bayansa suka fito suna yin Allah wadai akan abin da ake yi mai a cikin jihar Kano, wanda a takaicen takaicewa har aka fara haɗowa da Naziru Sarkin Waƙa, wanda shi ma ake ganin sa da laifi idan irin wannan ta taso. Idan muka waiwaya muka hangi jaruman fim waɗanda suke fitowa a ɓangaren fina-finai na masana'antar ta Kano, za mu hango kusan babu jarumin da bai fito ya kara a lokacin da wannan al'amari ya faru ba, wanda amma Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waƙa ba su fito sun yi magana ba. A yanzu haka akwai fishinsu a dangane da mutane. To masu mu na yau da kullum, shin menene abin da za ku iya bayyana mana a dangane da wannan abu da yake nema ya tada hatsaniya a cikin masana'antar?